Maka ba a shiga tsakanin bawa da ubangijinsa. Bawa yana kusa kusa, dab dab da Ubangiji shi. Abin da yake jira ka kwankwasa a buɗe, ka roƙa ya baka. Ka ji mutum ya ce wa ya kasa bacci jiya da dare, matsaloli sun yi mai yawa da damuwa, billahi lazi jiya hana ka da kwana ido biyu ban runtsa ba. To da ka runtsa ba sai kai kaka. Damuwa ta hana ka bacci sai kai kaka. Wajen sakarci wai ta juye juye akan gado har gari ya waye, damuwa ta matsa mai lamba. Ga Allah a daidai lokaci yana cewa wa ke da buƙata in biya mashi, wa ke neman arziki in bashi, wa ciwo ya dame shi ya roƙe ni in yaye masa, wa ke buƙatar rahama in bashi, wa ke neman aure a bashi, wa ke da damuwa in yaye. Allah yana tambaya, shi kuma ya kasa bacci, yana ta mutsu mutsu saboda damuwa. Wai ya tashi alwala ya gaya wa Allah kuma ya kasa. Wai yana ba da labari wai ya kwana bai rutsa ba saboda damuwa ta mishi yawa. Wani juye juye nan kuma yana tunanin gidan wani Alhaji zai je. Ka sake reshe ka kama ganye. Dan adam mugu shine zaka dogara da shi. Dan adam mugu. Wa idza shakauta ila ibn adama innama tashku rahima ila alladhi la yarhamu. Duk sanda ka kai dan adam damuwarka, basirarka ta bata, ka kai karan mai tausayinka wajen wanda bai tausayinka. Mugu shi da dan adam. Shi haka yake. In kaga ya canja, imani ne canja shi. A ba ka gane dan adam mugu ba ne sai ka shiga matsi. Shi Allah in ka shiga matsi me zai maka? Amman yujibul mutarra idza da'ahu. Dan adam fa, bari ka shiga talauci da bala'i ka sa gidanka a kasuwa, dillalai su gane cewa matsi ka shiga, kana cikin bala'i, ka ji ta yin wulakanci. Ranar za ka gane dan adam mugu ne. Ba kana cikin bala'i ba, to yanzu zai kara maka wani bala'in kan bala'i. Ce to ya ai cikin matsi yake, dole zai sallama yadda muka karya ko kaka muka karya bai da zafi. Wai yanzu maimakon a tausaya masa, bari ya kara danna kansa cikin bala'i. To kuma wannan ne kake tunanin bari ka je yayi maka matsala, me zai yayi maka? Tashi ka koma zuwa ga Allah madaukakin sarki. Shine mai tausayi, shine mai jin kai, shine mai rahama. Baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Shine mai gafara, shine mai jin kai, shi kadai ke son ka, yake tausayin ka. Tashi ka gaya masa, ka sha mamaki. Tashi ka faɗa mashi. Tashi da daddare, yi nafila, fashe masa da kuka, gaya masa damuwarka. Wallahi kafirai masu bautar gunki in suka shiga bala'i suka rasa yadda za su yi, suka gane ba mai iya ceton su sai Allah, in su roƙi Allah zai ansa musu. Kafirai masu bautar gunki sun shiga cikin teku, an je tsakiyar teku, igiyar ruwa ta rinka wasa da jirgin ruwa zai kibe. Suka ga mutuwa karara, suka gane Lata da Uzza da Manata duk aikin banza ne, ba za su iya kawo ceto ba. Suka gane wannan rigimar ta fi ƙarfin Hubal. Da'awullaha mukhlisina lahu din. Suka kuma suka kira Allah, Allah kai kaɗai ke iya ceton mu. Ya Allah ka cece mu, za mu gode. Wallahi Allah ya ce a tsamar da su, a tsallakar da su. Allah ya tsallakar da su. Yusuf Islam Cat Stevens mawaƙi ne a Ingila, shahararren mawaƙin duniya, ba ma guje mawaƙin Turai. Ya je wanka a beach, bai san ranar teku tana hauka ba. Kamin ya ankara igiyar ruwa ta yayume shi ta kai shi tsakiyar teku. Ya ce ya ga mutuwa da idanunsa a ranar. Da ya rasa yadda zai yi, sai daga hannu ya ce ya Allah na gaskiya, in ka tsallaka da ni zan bauta maka. Bai ma san waye Allah na gaskiya ba. Wallahi yana faɗin wannan magana ya ce sai ji wata igiyar ruwa ta tunkuɗo shi daga baya, su ba ta aje shi ba sai bakin gaba. Manajojinsa da suka zo tare suka kama tafi, suna ba mu taɓa ganin ƙwararre wajen linkaya ba kamar karan kai da shi ya san ba ƙwarewa ba ne. Wa ya tsallakar da shi? Allah ne ya tsallakar da shi. Wannan ne ya jawo sanadiyar karɓar kalmar shahada ya musulunta. Tashi roƙi Allah ka gaya ma Allah. Sai dai idan za ka yi addu'a akwai ladubban da ake so ka riƙe don su taimaka maka wajen karɓar addu'a. Yayin da za ka yi addu'a kai wa Allah tawali'u da ƙanƙan da kai. Annabi ya ba da labarin wani mutum yudilu safara, yana dogo tafiya. Malamai suka ce wannan ladabi ne na karɓar addu'a. Wanda ke cikin tafiya in ya roƙi Allah, Allah yana karɓa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga addu'o'in da Allah ke karɓa, waɗanda Allah ke karɓa addu'a su ciki ya ambaci wal musafir da matafi. Tahiyar kuma ko ta neman tuwo ce, ba wai sai tafiya zuwa wajen wa'azi ba. Karka ce to Allah ya kai mu ranar wa'azin ƙasa. Ba sai wa'azin ƙasa ba. In za ka tafi kasuwar Lariski, in an sha kwana ta roƙon Allah, faɗa wa Allah matsalolin ka. Saboda tafiya ce ta neman abinci, tafiya ce ta halal, ba tafiya ta saban Allah ba. Yudilu sabara, Ash'atha aghbara, gashin kansa ya ciccure, yayi kura. Malamai suka ce wannan na nuna alamar tawali'u. In zaka roki Allah na so ka kankan da kai wa Allah tawali'u. Shi yasa idan za a je sallar roƙon ruwa, an rasa ruwa, an buga an buga, an ce a je a roƙo Allah, wasu irin riguna ake sakawa? Rigar da ake zuwa masallacin idi, ana so kai shiga ta tawali'u, sai ka samu ya tsoho tsoho riga ka saka. Sai dai wani rigar da zai sa ya tafi sallar roƙon ruwan ya tsoho tsohuwar, kai idan aka baka ba ma idi ba, har ɗaurin auren ka sai ka je da ita, babu abin da zai faru. A gwargwadon halin da kake da shi Allah ya gane kayi tawali. Shine ash'asa a gaba. Ya mutu ya dai ila sama, ya daga hannu zuwa sama. Ladabi ne na karɓan addu'a. In za ka yi addu'a ka daga hannu sama. An ruwaito hadisai saboda sahabban annabi guda 40 suka ce annabi idan zai addu'a yana daga hannu. Wani lokaci ya daga hannun ya haka, tafukan hannayensa na kallon fuskarsa, bayan hannun na kallon alƙibla. Wani lokaci ya haka, tafukan hannayen na kallon sama, bayan hannun na kallon ina? Na kallon ƙasa. Wani lokaci ma ya tsade yake ɗagawa, kamar addu'a da ake bayan an gama alwala. In ka kammala alwala za ka ɗaga me? Yatsa guda ɗaya, sai ka yi me? Sai ka yi addu'a. Annabi ya ce in kai alwala mai kyau, hadisin Usman dan Affan, ka ɗaga wannan yatsan kai addu'a, Allah zai sa ƙofofin aljanna gaba ɗaya a buɗe maka, da za ka mutu lokacin sai ka zaɓi wacce za ka shiga. Shine ya mutu ya dai ila sama. Amma ɗagawan shine sunna. Yayin da za ka sake hannu, ka shafa a fuskarka ko kar ka shafa a fuskarka, shine malamai suke saɓani, saboda hadisan da suka zo cewa an shafa hadisai ne masu rauni. Wasu suka ce ai babin falala ne, ko masu rauni ne muna nan a makale a wurin. Wasu suka ce a mu tsaya kawai inda hadisan da suka inganta. Allah ta'ala ya samu dace. Shine mudu ya dahi ila sama, sai ya ce ya rabbi ya rab. Wannan shi ake cewa naci a wajen addu'a. Annabi ya ce Allah yana son mai naci wajen addu'a, ya ta damun Allah da kira, ya ta damun Allah da kira. Allah yana son irin wannan mutum. Shi Allah yana son naci. Shi ko mutum baya son me? Duk wanda ka nace da roƙo za ku rabu da shi. Shi kuma Allah in baka nace ba sai ku bata. Ka ji bambanci tsakanin Allah da ɗan adam. A jihar Kebbi wani yana neman hakimi uban ƙasa, shi ake cewa hakimi a jihar Kebbi. Ya ce wai ya za ka ce kai ta addu'a? Ya ce ina kamata in ja ka ce ka je maka kana da hali, kai ta dawafi kana roƙon Allah. Ai ko ya tafi maka, Ka'aba ta sha zagaya, ya rinka kewaye Ka'aba ba dare ba rana. In yi bakwai ya nafila, an koya masa yadda ake, ya rinka yi ba ci ba gani. Ran da ya yi dawafi ya gaji tilis, ya tsaya yana kallon Ka'aba yana ya Allah, sarautar nan da nake nema ba bakin komai take ba a wajenka, saboda haka ya Allah ka bani, ka gani in huta, kai ma ka huta. Wani akwai bambar ba a cikin maganar tasa. Ba ya ce masa Allah na gajiya balle huta. To amma duk da haka a cikin maganar safa akwai abin da ya faɗa ya burge Allah. Menene ya faɗa ya burge Allah? Ya ce ya Allah, sarautar nan ba komai take a wajenka ba. Kenan ya yadda Allah zai iya me? Wallahi hadda wannan mambarmar da ya kami ya dawo gida sai samu har gwamna ya ba da approval, an turo da appointment letter, ana jira ya dawo ne a ci gaba da bikin sarauta. To Allah yana son naci. Idan bawa zai addu'a daga hannu ya ce ya rab ya rab ya rab, ya faɗa sau uku, Allah zai yi magana ya ce na ji ka ya bawa na, tambayi duk abin da kake so in baka. To amma akwai inda ya samu matsala wannan mutum, ga duk ladubba sun cika sai rasa ladabi ɗaya, shine abincinsa da yake ci haram, abin da yake sha mai haram, tufafin da ya sa haram, tun yana ƙarami ma da haram aka ce da shi har ya girma. Annabi ya ce to ya za a ansa masa addu'a saboda wannan matsalar da ya samu? Kenan ladabin addu'a na gaba shine ka ci halal, ka daina cin haram. Kana cin haram, kun samu wani azzalumi yana cutar da ku, shi ma na cin haram, wai kana addu'a Allah ya halakar da shi, sai kai ta yi gaban ka shuka dusa saboda kai ma ka ci haram. Ka tsarkake, ka tabbatar da abin da kake ci halal. Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ce ya Rasulullah, ka roƙa mun Allah, Allah ya sa duk addu'a da ni Allah ya karɓa. Annabi ya ce abu mai sauƙi ne, tsarkake abincin ka ya zama baka cin komai sai halal, Allah kuma zai karɓi addu'ar. Allah ka karɓi addu'ar mu. Muna cikin lokaci da bala'i yayi yawa, ga kashe-kashe, ga zubar da jini, ga kidnapping, ga bala'o'i ta ko'ina, ba mai iyawa. Gwamnati ba ta iyawa, Janar Buhari bai iyawa, gwamnan Gombe bai iyawa, ko za su iya? Ba mai iyawa. Wa zai iya? Allah shi kadai zai iya. To mu roƙi Allah ya taimake mu. Ya Allah, masu cutar da wannan al'umma suna zubar da jininsu, ‘yan masu shirwa ne Allah ka shirye su, In ba masu shirya ba ne, Allah kai mana maganin su da abin da ka ga dama ya Allah. Ya Allah, ka kare mu daga sharrin su ta hanyar da duk kaga tafi ya Allah madaukin sarki. Shi Allah yana da hanya sama da miliyan da zai magani su. Mai ta roƙon Allah, mai ta addu'a, mai ta karanta Qur'ani, mai ta kankan da kai da mu da matanmu da ƴaƴanmu, mai ta yi. Wallahi Allah zai saurare mu, kuma Allah zai kauda mana wannan bala'i. Amma muka zauna ba ma addu'a, ba ma roƙon Allah, wannan yana cewa laifin da wane ne, wane na cewa laifin wane ne, wannan ya ce laifin gwamna ne, wannan ya ce wa gaya maka gwamna, a hannunsa 'yan sanda da sojoji suke, laifin shugaban ƙasa ne. Wani ya ce to ai shugaban ƙasa ya tura wakilai su Burtai, laifinsu ne. Wani ya ce ai matsalar sojojin sama ne, wani ya ce matsalar sojojin ruwa ne, wani ya ce matsalar ta 'yan sanda ne, wani ya ce ta custom, wani ta migration, wani ya ce matsalar laifukan mu ne suka yi yawa, wani ya ce matsalar ta waye. Duk wanda kuka lissafa ɗin duk suna da matsala. Dukkan abin da baka yarda da shi ba. Ya Allahu ya Rahman, ya Allahu ya Mannan, ya Khaliqal insan, ya Fatiral akwan, ya munzilal Qur'an, ji'inaka farhamna ma ghayruka Rahman, ji'inaka farhamna ma ghayruka Rahman, ji'inaka farhamna ma ghayruka Rahman. Ya Allahu ya Ghaffar, ya Allahu ya Qahhar, ya munzilal amtar, ya munbital ashjar, ya qabilal a'zar, ji'inaka faghfir lana ma ghayruka al-Ghaffar, ji'inaka faghfir lana ma ghayruka al-Ghaffar, ji'inaka faghfir lana ma ghayruka al-Ghaffar. Ya Allahu ya Ahad, ya Wahidun Samad, ya Fardun Ahad, ya man lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wa ya man rafa'a as-samaa bila amad, wa ya man basata al-arda wa mahad, wa ya man qasama al-arzaqa wa lam yansa ahad, wa ya man ihtajaba bihijab jalalihi fala yarahu ahad. Faghfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma anta a'lamu bihi minna, wa zidna wa la tanqusna, wa akrimna wa la tahinna, wa aqina wa la tuharrimna, warḍana warḍ anna, wansurna wa la tansur alaina, wa kullana wa ma'ana wa la takun alaina, waj'al jam'ana hadha jam'an mubarakan marhuma, waj'al tafarruqana ba'dahu tafarruqan ma'suma, wa la taj'al fina wa la minna wa la ma'ana shaqiyyan wa la mahruma, wa masina masa'al aminin, wa sabbihna sabah as-salihin, wa habib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina, wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan, waj'alna min ar-rashidin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma dhal habli ash-shadid wal amri ar-rashid, nas'aluka al-amna yawm al-wa'id wal jannata yawm al-khulud ma'a al-muqarrabin ash-shuhud ar-ruk'i as-sujud al-mufina bil uhud, innaka rahimun wadudun taf'alu ma turid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Ikhwatal iman, inna Allaha amarakum bi shay'in bada'a fihi bi nafsihi, faqala jallat qudratuhu, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum wa sallu salatal muwaddi'i yarhamukumur rahman.